Za mu maida musu. To a wannan gabai nake so in yi ɗan tsokaci a cikin halin da muke ciki yanzu. Nijar, kowa ya sani, ta shiga ruɗani, ba mu kwana da shi ba muka tashi da shi, ba mu da hannu a cikin shi, amma yanzu dukkanmu muna cikin shi. Domin ba duk abin da baka hannu ba ne kake kin shiga, sha sa ka ake. Akwai wanda ba ɗan Nijar ba? Akwai wanda yake ɗan Nijar zai ce bai da matsala da wannan matsala? Ka ga baka ka jayo ba an jama. Duk 'ya'yan Nijar Talatar da ta 25 ga watan 7 ba su da tunani ma a kansu na ayi juyin mulki, kuma ba sa san shi. Sai kuma aka wayi gari 26 an same shi. Samuwar shi ba sai ya zama gurinku ba, amma karɓar shi a matsayin ƙadara kuma imani ne. Cewa baka yarda ba kuma yanzu rishin imani ne da ƙadara ta Ubangiji. Daman an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Da abin da ya same ka sai ka karɓe shi. Sanda aka naɗa shi muna jin daɗi, sanda aka sarke shi ba ma jin daɗi. To da rishin jin daɗi da jin daɗi duka na Allah ne, sai mu karɓa. Domin a ƙa'idar addininmu na Musulunci yana da tsari game da shugabanci, ba kara da ba yake. Malaman Musulunci suka ce duk inda ka ga shugaba, kowane irin shugaba, yana zuwa kan kujeran ne ta dalili huɗu, babu na biyar. Dalili na farko, ya gada. Dalili na biyu, bai gada ba amma mai abin ya ce na ɗora ka, in ya hau ya zama, noman shi aka yi kuma ya zama. Dalili na uku, mai abin ya ce to da wane da wane, zaɓi kaban mutum uku ko huɗu ko biyar, ya ce na amince su ne ‘yan takara cikinsa, a zaɓi ɗaya. Ni da ba a bani mani izini ba, ba zan yi takara ba. Su ɗin nan dai kaga shi mai abin ya zaɓa ya ce, ba haka ba ake yanzu ma? Sai a ce he kotun tsarin mulki ta tantance ka? Kai alarma an kaji an tantance ka? Sai a yi watsi da dosiyanka. A ce ai bai gama ba sakandare, bai da bac. Domin sharaɗi ne, duk da yana da ƙur'ani to bai da bac. Da haka bai cikin takara, kaga ba a mishi ma izini ya tsaya ba, ko kun zaɓe shi banza kuka zaɓa. To wannan wanda aka zaɓa ɗin da umarnin wane ku zaɓa tsakankanuwa da wane, in ya hau kan kujere dole a mishi biyayya. Na uku kenan ko? Na huɗu, ya zo da ƙarhin tsiya ya bankare wanda yake kai, ko ya kashe shi ko ya ɗaure shi, ya zamana ya ce ni ne shugaba. Da ya zamana kan kujera to ya zama shugaban. Babu izini a Musulunci na cewa ba ku yarda ba, domin cewa ba ku yarda ba, ɓannar da za ta jayo na zub da jini da rigingimu ta fi abin da aka yi. Kuma kun san jinin musulmi ƙwaya ɗaya ya fi ɗakin Ka'aba daraja. Da haka ba dalilin da za a zub da jini dan wane ko dan wane. Sai Musulunci ya bai yarda da zanga-zanga ba, bai yarda da tawaye ba. Kana ba da ra'ayinka kafin wane ya zama shugaba, an ce da wane da wane, ka ce to wane ya hi. Amma radda wannan wanda aka hin ya zama wanda baka san ya zama, kuma ya ka zama ƙarƙashin shi, sai ka mishi addu'a, ka mishi biyayya. Wannan shine matsayin Musulunci. Daga kaga ka ɗauki wani matsayi, to ka ɗauki matsayin wani abin da ba addini ba, kuma ka saba ma addini, ka saba wa Allah, ka saba wannan manzon Allah. Ina ganin a wannan wurin bisa wannan kujerai mu yi irin wannan bayanin ba za mu kasa yi kamar su huɗu ko su biyar ba. Lalle haƙiƙa duk sanda aka yi shi, wasu mutane wanda suke da ra'ayin wata jam'iyya sai su ji daɗi, wanda suke ra'ayin wata wadda kuma ba ta jin daɗi sai su ji ba haka zai kamata. Wato so suke shi shari'ar ta Musulunci ma sai ta dace da jam'iyyar ta siyasa. To ku yi haƙuri, ba sun dace ba har abadan lillahi, sai dai ita jam'iyyar ta dawo ta ba addini, addini ba zai bi ta ba. To don haka matsayin 'yan Nijar gaba ɗaya musulmi dole ne addinin mu ne ya ce mu yi mubayi'a, tunda ya riga ya zamana ya ce ni ne shugaba. Ba mu da wani izini na mu ce ba mu yarda ba, shi ba shugaba ba ne. Mun saɓawa Allah da ya halicce mu.
Kuma sannan duk abin da ya same mu na wahala, mu muka ja shi domin mun saɓawa Allah kuma mun saɓawa annabinmu. Menene haƙƙinmu? Biyayya da addu'a. Musawa Allah ido, wanda abinda Allah ya ga dama shi sai ya yi. Na biyu, babu wani mutum da zai goyi bayan cewa a kama ƙasar hari saboda ta saba ma demokuraɗiyya. To menene ƙuda bare roman shi? Yaushe demokuraɗiyya ta kai darajar da za a iya kashe ɗan adam?